Bazoum Mohamed, haifaffen ƙasan Gurti 1960, can na girma shekara 6 haka, kuma Allah ya sa na zo Tasker, inda na yi karatun primary school nan jihar Zinder. Bayan shi na yi CEG ina garin Gure, na yi lycée Amadu Kurandaga na Zinder. Bayan shi na ta yi na yi karatu a université, inda na yi karatun philosophie, na hito da diplôme N2A, diplôme d'études approfondies, shekarar 1984. Sai na kama aiki, na zama malamin filosofi a lycée Agaba na Tawa daga shekara 1985 zuwa 89. Bayan shi na zo lycée Ɗan Baskore Maradi, inda ina koya ma yara filosofi nan ma a lycée Ɗan Baskore shekara 2, 90 da 91. To, a cikin wannan shekarun na aikin makaranta, na aikin ilimi, na shiga syndicat na malumai na Niger, Syndicat National des Enseignants du Niger.
To, ƙungiyar ƙwadago ta yawa malaman makaranta na Niger.
Ƙungiyar ƙwadago ta malaman makarantar Niger, inda na taka babbar rawa, musamman lokacin gwagwarmaya na neman incin 'yan ƙasa a fannin siyasa. Kana tune lokacin nan 'yan kwadago ne na USTN, na babbar ƙungiya wanda ta haɗa ma'aikata duka, su ne a safun gaba na neman inci na siyasa. Kuma muka yi lokacin nan fafutuka don gwamnati ta yarda a je wannan babban taro na Conférence Nationale. Musamman ƙungiyar kwadago ta malaman makaranta ta taka babbar rawa a nan wancan lokacin, har muka tilasta gwamnati muka je Conférence Nationale, inda ni a aika na cikin délégation ta 'yan kwadago. Kuma kafin na aman shekarar 1990 mun kafa jam'iyyar PNDS Tarayya ranar 1 ne a watan 8 1990. Na sadu saduwa ta farko da Président Isufu. Shi ya zo a madadin gungun abokan gwagwarmaya sa'annun shi, suna da haraka tsakaninsu. Ni ma na zo a madadin ƙungiya tamu ta siyasa wanda take aiki a lokacin na asirri ta sa'annuna, wanda tare muka yi studies na university, kuma tare muke cikin ƙungiyoyin kwadago na ƙasa wanda suke gwagwarmaya. Rannan ne kuma muka tsaye da shawarar cewa za mu yi aiki tare kuma mu girka jam'iyya wanda za ta yi shelar ita an girka ta ko ba a ba da izini na jam'iyyun siyasa. Kuma alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama. Mun fara shawarwarin mu, amma kafin mu kai lokacin da za mu yi wannan shelar, Président Ali Shaibu ranar 15 na watan 11 1990 ya yi babban jawabin na nashi ga ƙasa, inda ya ce nan gaba gwamnati ta umarci jam'iyyun siyasa, duk wanda ya ga dama ya yi jam'iyyar shi. Sai muka girka jam'iyyar PNDS Tarayya ranar 22 watan Disamba na 1990.
Wasu wasu cewa kai ɗan gwagwarmaya me ya birge ka kuma ka koma ɓangaren siyasa, ka bar gwagwarmaya kamar da aka sani?
Alal hakika ni tun kullum ina ra'ayin siyasa, kuma amma karatun da na yi sabilin ra'ayina ne na siyasa na yi shi. Da na ta na yi karatun filosofi ba don kaɗai ina ƙamnar filosofi ba, don nake gani filosofi tana iya ta taimaka cikin aiki na siyasa dangane da wannan babban guri da muke da shi a wancan lokacin nan na mu kawo demokrasiya, kuma mu kare hakkin na adam, mu kare incin na adam inda shike. Ni aƙida ta kullum ta siyasa ce, amma lokacin nan ba ba da izini a yi jam'iyyun siyasa ba, sai muka bi ta hanyar ƙungiyoyin kwadago, wato dama ce kaɗai da adda koi a wancan lokacin muka yi amfani da ita, amma don mu cimma gurin na a yi jam'iyyun siyasa. Shi yasa ka gani tunda muka shiga ƙungiyoyin kwadago mun sa siyasa ciki, mun sa su suna neman abubuwa wanda ba su danganta kaɗai da irin abin da ya kamata ma amma ma'aikata dangane da haƙƙinsu na albashinsu da sauransu.